Ranka ya daɗe, na so ka ɗan yi jawabi ga masu kallo da sauraro. Gashi mun gane ku a iya cewa tsakiyar dare ko kuma da dare ɗauke da jariri kusan sabon haihuwa. Me ya faru haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Cikin daren nan ne wani ma'aikaci na ya kira ni yake gaya mana cewa gashi an tsinci jariri an ajiye shi a wajen anguwansu a nan bayan Taushi Plaza. An ajiye jaririn an tafi da shi, ba a san wanda ta ajiye ba. Shi na ce mishi to ya ɗauko jaririn ya kawo ofis.
Ranka ya daɗe, kaman shi wannan jaririn sabon haihuwa ce ko ya abin yake?
Ga dukkan alamu jaririn nan ba sabon haihuwa ba ne, saboda idan ka dubi yanayin jaririn za ka gane ba sabon haihuwa ba ne, saboda ka ga cibin ma ya riga ya faɗi, sannan kuma da wannan kayan, fararen kayan nan a jikin shi da wannan ƙyallen aka zo aka ajiye shi a tsanake aka tafi. Amma a halin yanzu ba mu san ko wane ne ba. Kuma a lokacin da aka tsince shi ɗin, jama'a da yawa sun taru a nan wajen gidan shi ma'aikacinmu, anguwar su ma'aikacinmu ɗin da aka taru, amma dai an ta haskawa dai ba a gano tukunna ko wane ne.
To yanzu kamar kila wasu za su iya cewa shi wannan jaririn da aka ajiye, kila wadda ta ajiye shi kamar mahaifiyar shi ta ajiye wani alama na takarda ko wani abu wanda kuka gani a daidai lokacin da aka tsince shi.
To, da yake dare ne, ba lallai ba ne za mu iya ganin takarda. Kuma da farko ma dai mata suka tsince shi, shine suka yi magana, ana ma jin tsoro. Kafin ita mai ɗakin ma'aikacinmu ta zo ta sanar da gidanta, ta ce ta ɗauko, sai ta zo ta ɗauko shi. Ba mu ga wani takarda ba gaskiya ko wani alama da zai nuna ɗan wani ne. Shi ne ma dalilin da ya sa muka buƙaci ainihin 'yan jarida su zo su ji, idan Allah ya sa wani ya sani ko yana da labarin wani makamancin haka ko wadda ta ajiye shi.
Yanzu misali irin waɗannan abubuwan idan suka faru, ku ina kuke kai jaririn? Duba da cewa wannan jariri ne ƙarami, yanzu wane mataki za ku ɗauka a gaba?
Yanzu mataki na gaba, yanzu dai kaga dare ne, to kuma Allah ya sa shi yana da mata, kuma na ba da umarnin ta zauna a hannun ta zuwa gobe. Mun kira waɗansu ƙungiyoyi, kuma za mu je wajen Hisba su san da wannan, su ɗauki mataki. Amma in Allah ya yarda gobe ɗin kafin mu tafi za mu da Hisba saboda su zama shaida. Da yake kaga ɗan adam ne, ba a yi ɗan adam, ba a yi ɗan adam haka nan. Kowa na buƙatar shaida cewa an tsinci mutum, sannan kuma ga inda mutumin yake. Eh, shi ne.
Da ƙarshe, wani kira za ka yi ga irin uwayen da ke yadda yaransu idan sun haife su? Kila akwai jan hankali da kake da shi.
Babban kira shine Allah ya shirye su. Zina laifi ne, amma kashe mutum ya fi shi laifi. Wulaƙanta ɗan adam bai da kyau. Tunda Allah ya jarabce ki, wani na ce yana nema da kuɗi bai samu ba, wani ya haihi ɗaya, biyu, uku, huɗu suna ta mutuwa. Kai da Allah ba ya tsaya kwata-kwata, laifi ne kai ma Allah. Sannan ɗan nan baka san abin da zai zama ba gobe. Allah shi ke da kowa, shi ke da komai. Kuma mutum ba abin wulaƙantarwa ba ne ko ya yake. Yanzun nan ba mu san abin da Allah ya ajiye a nan ba. Mu karan kanmu ba mu san yadda Allah ya ajiye mu ba. Iyakanmu dai mun san yau, ba wanda san gobe. Saboda haka ina kira ga mata masu wanda ba su iya haƙuri su yi aure. Kuma in ma da auren aka samu ana jin tsoron talauci, mutum bai hana talauci. Taron jama'a ba su hana talauci. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ina kira gare su, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ni gaskiya kiran da nake musu kenan, su ji tsoron Allah. Duk za mu haɗu ne gaban Allah. Kuma kowa zai ba da bayanin abin da ya yi a duniya. Babu lauya ranar gobe kiyama, babu alƙali, babu daɗin baki.
Ni kiran da nake musu kenan, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Da fari ni suna na Usman Ahmad. Sana'a na kafinta ne. Na dawo bayan sallar isha wuraren ƙarfe 9 kenan. Sai na zo zan shiga gida. Dama normally ina ɗan shigar da mashin ɗina corridor cikin gidan ne. To na riga na yi kwana, sai na tadda wata mata na wurin nan tsaye. Sai take ce min, take ta magana tana "Jariri, jariri." Na ce, "Jariri? Ina jaririn?" Sai ce gashi nan. Saukan da zan yi saman mashin in sa sanda, sai ga jariri. Na ce ya aka yi? Ta ce ita ma nan ta tadda jaririn nan. Dama ta saba zuwa, matan ta saba zuwa cikin gidan ne. Ta saba zuwa cikin gidan kullum da daddare, tana ɗan hira da matan yayana da kuma matan da suke cikin gida. Nan ta fara kiran mata dai aka ringa fitowa. Har matan yayana ta fito. Jaririn na ƙasan shi, to ki ɗauke shi mana, sai ta ɗauki jaririn. Nan mutane suka fara taruwa, suka fara taruwa. Ba a san daga inda jaririn ne yake ba. Suka fara taruwa. Da mutane muka ga taron mutane yayi yawa, surutu da irin na mata yana ƙara yawa, sai aka ce to ya kamata a sanar da hukuma domin a san matakin da za a ɗauka. Tunda yanzu ba a san daga inda jaririn nan yake ba.
To kawo yanzu kamar misali an ƙididdige lafiyar shi wannan jariri ko ya abin yake?
Ba ƙididdige lafiyar shi ba. Gobe ne ake sa ran insha Allah, Allah ya kai mu mun yi wayi gari lafiya, za a kai shi can asibitin Kalgo domin a duba lafiyarsa.
To wani kira gare ka da ƙarshe?
To, kiran da muke ma mata, su yi ƙoƙari su yi aure, su daina ɗabi'un nan, don ɗabi'un nan Allah ya hana. Manzon Allah ma yana tsinuwa ga masu irin wannan ɗabi'an nan. Je ki ciki bayan kin aikata wannan laifin cikin, sannan kuma ki zo kuma babban laifi kuma ki da jaririn nan koko ki attempting ɗin kashe shi. Haramun ne a addinin Musulunci.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.